بسم الله الرحمن الرحيم.
Bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima yajzi alwaladu walidahu. Malam ya bayyana cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana cewa in akwai wani abun da ɗa zai iya yi ya kwatanta biyan haƙƙin iyaye da ke kansa, musamman mahaifi, to menene wannan abu? Fa'an Abi Hurairata radiyallahu an, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce la yajzi alwalad walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiqahu. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1510. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa la yajzi waladun walida, ɗa ba zai iya kwatanta saka wa mahaifinsa ba, ba zai iya biyan wani ɓangare na haƙƙin haihuwa da aka masa ba, ba zai iya sauke wani responsibility mai girma na haihuwa da aka masa ba, illa an yaji da mamlukan, to har sai dai ya samu baban nasa ne a matsayin bawa da aka mallake shi. Bayan ya same shi a bawa, sai a ce to ga abin da za a fanshe shi. Wani lokaci a ce ko za a yi hidima na wasu shekaru, ko kuma za a ba da wasu maƙudan kuɗaɗe, ko wani abin da ya kama da haka. Sai ɗan nan ya je ya yi hidimar waɗannan shekaru ɗin, fayyashtarihi, sai ya sayi baban nasa da kuɗi, fayyutuka kuma sai zo ya yanta shi. To yanta mahaifi daga bauta zuwa ɗa, wannan hadisi ya tabbatar da cewa shi ne ibadar da ke iya ba wa mutum ikon sauke wani responsibility mai girma na haihuwa. Bi ma'ana, in akwai wani abin da za a yi ka kwatanta biyan babanka wani ɗan percentage a cikin 100 na haihuwar da ya maka, to abin da ya fi komai kusa da wannan shine baban yana bawa, a saye shi a ‘yanta shi. Kaga ‘yanta shi ai kenan Allah ya yi aiki da kai, ya mai da shi mutum, ya fita daga halin bauta. To babu wata ibada da ta kai wannan wajen nuna ɗa ya kwatanta biyan nauyin abin da aka masa da haihuwa. To tambaya yanzu, muna da bayi? Ana bauta yanzu? Kaga babu a yanzu a cikin society. So kula ga wannan, kaga baka da wata hanya kai tsaye da za ka yi wani abu mai girma balle ka ce ka sauke nauyin. Wannan kuma yake kara bayyana mana ko da fa an yi wannan dan ba iya nufin wai ka gama biyan bashin haihuwan da ya maka ba ne, a'a, ka samu wata ibada mai girma da ka kwatanta sauke wani ɓangare na nauyin da ke kanka na haihuwan da ya maka. Bi ma'ana, kaman ka samu ikon yanta kanka daga wani ɓangaren haƙƙin uba da ke kanka in kai wannan, wato ka sauke wani nauyi mai girma na yanci. Mafhum? Tayyib. So da haka in babu bauta, kaga wannan damar babu ita, sai dai kawai a duba nau'in da za a kyautata wa iyaye sai a ci gaba da yi. Wa an Abi Burda annahu shahida Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wannan hadisi ya zo daga Abu Burda ko kuma asar cewa shahida Ibn Umar, ya shaida Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar na daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke da ƙoƙari wajen koyi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa na wa rajulun yamani yatufu bil bait, kuma sai ga wani mutum ɗan ƙasar Yaman. Yaman ƙasa ce daga cikin ƙasashen Larabawa da ke makwabta da ƙasar Saudi Arabia, wanda asulul Arab min Yaman, mafiya yawan Larabawa tushensu daga Yaman ne. Idan muka duba tarihi za mu ga mafiya yawan al'asul na al'arab mafiya yawa daga ƙasar Yaman ne, kuma gari ne da manzon sallallahu ya yabe shi da yawa, mutanen wurin ya yabe su a hadisai da yawa. Akwai asar da dama da ke bayyana falalarsu. Wani wuri ya ce shi imani indijin ɗin Yaman ne, haka hikima ma indijin ɗin Yaman ce ko citizen ɗin Yaman ne, kamar yadda kaga dama. Sai ya ce al'iman yamani wal hikima yamaniya. Shi kansa imanin an ce ina ne asalin Citizen ɗin wace ƙasa ne? Sai ka ce ai imani ɗan Yaman ne. Ita hikima aka ce maka ‘yar wane wuri da sai ka ce ‘yar Yaman ne. Su ne suka fara karantar da musafaha, a ga mutum a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su suka fara zuwa da shi. Suna cikin halin jarrabawa kala-kala. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye musu, Allah ta'ala ya amintar da su, Allah ta'ala ya fitar da su daga halin yunwa da suke ciki da makamantansu. To Ibnu Umar ya ga wani mutum yana dawafi bil bait, da ɗakin Ka'aba, wa hamala ummuhu, ya ɗauki mamarsa, wara a zaharihi, a gadon bayansa ya goye ta. Mutumin ya ɗauko mahaifiyar tun daga ƙasar Yaman ne, ya zo da ita har Makka a kan gadon bayansa. Tafiyar mafi ƙanƙantanta, in ka ɗauki misali daga Sana'a zuwa Makka, mafi ƙanƙanta ya yi tafiyar kilomita 1028 tana bayansa. Kilomita 1028 a kan gadon bayansa iya tafiya da ita. Sannan babu keke, babu mashin, balle mota, balle jirgin sama. Sannan babu ruwan sanyi da za a sha a fridge. Sannan kuma cikin sahara ne. A waɗannan mafiya yawan garuruwan, ruwan da ka riƙe shi kake sha, ba inda za ka zo ka samu wata rijiya ka jika jikinka. A cikin jeji ne wanda ba ka ga wata bishiya ma mai ganye bare ka zauna ƙarƙashin ta ka huta. A cikin jeji ne da kake shiga irin saharar ƙasar Algeria ko na Niger, ka ga jeji a bushe, babu wani alaman ni'ima ko rahama a cikinsa. A haka ya tafiyan kamar kilomita 1028 tana garin bayansa. Mamarsa kenan. Mafu? Tayyib. Wa yaqulu, yana cewa inni laha ba'iru hal muzallal, lalle ni ɗin nan raƙuminta ne muzallal, wanda aka horar da shi, wato ya mai da kansa shi yanzu raƙuminta ne, kamar yanzu ka ce ni ne motar mamana. Kuma muzallal wato wanda aka yi training, wanda ya horu, ya karɓi horo na kawai menene shi a matsayin abun hawan mamarsa ne, shi vehicle din mahaifiyarsa ne. Yana tinkaho da wannan cewa in tana neman mota, ni ne motarta, in tana neman raƙumi, ni ne raƙumi, da kuma raƙumi da ya horu wanda baya ba da uzurin an ce yayi kawai zai yi. In uzirat rikabuha lam udhar, idan sauran abun hawanta sun gagara ɗaukanta ko sun gajiya, ko dokinta ya gajiya ko raƙuminta ya gajiya, to ni ba zan gajiya ba. Shi dai zai iya gajiya wani abun hawa, amma ni ba zan gajiya ba. Sun maƙala, sai ce ya Umar, ya kai Ibn Umar, a turani jazaituha? Yanzu kana ga wannan hidimar da ne, kana iya ga da Allah na saka mata aihuwar da ta mini? Na dai ɗauko ta kilomita aƙalla 1028 a cikin wannan sahara mai wahala, kuma gashi na zo da ita nake aikin haji a gadon bayana, daga ciki har da ɗawafi yanzu nake yi da ita. Kala la, sai Ibn Umar ya ce a'a, baka saka mata ba, baka gama biyan ta bashin da ya dace ba. Ya ce wala bi zafratin wahida, wallahi ko da numfashin naƙuda ɗaya baka biya ta ba. Kawai numfashin naƙuda ko contraction na haihuwa ko transition da take daga fake labor zuwa real labor, wallahi baka biya ɗaya a cikinsu ba. Ka dai fara amma baka biya ba. To kenan me za a yi a biya? Me yasa dan ka biya wa mahaifiyarka aikin haji ko mahaifinka kake ji kaman kayi wani abu, ko dan ka gina musu gida suna raye kake ga kayi wani abu, ko dan ka musu dinki? Yace wahala numfashi ɗaya na naƙuda, wahalansa da ake yi lokacin haihuwa, baka biya wannan guda ɗayan ba, ko da ƙwaya ɗaya har yanzu baka isa wurin ba. To akwai fa matan da suke yin labor, musamman a da da ci gaba ya karanci, mace ta yi sati guda tana yi. Sentimita a riƙa aunawa yana 5 ya tsaya a wurin ta yi kwana 10 tana zaune a cikin wannan halin. Numfashi ne wata a cikin wannan halin jarraba, wani wahala ne ta sha, Allah kaɗai ya sani. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ka biya su da abin da ka ga ya dace, ka biya su da alkhairi. Shi yasa wajibi ne iyaye duk abin da aka musu na hidima ba a biya ba sai an ƙara da addu'a.
Suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, wajibi a kara da addu'a. Iyaye suna da bukatan addu'a idan ba su raye fiye da komai a duniya. Daga cikin haƙoƙin da ake in ba su raye, biyan bashi idan ana bin su, yin musu aikin hajji da umara, ko na farilla in ba su yi ba, ko kuma yin na nafila, yin aiki da dukiya a sadaukar da ladan zuwa gare su. Daga ciki akwai yin addu'a. Idan ɗa na halal ne kuma ɗan ƙwarai ne, lokacin da yake wa iyayensa addu'a yakan mamanta da kansa gaba ɗaya. Saboda me? Saboda yadda ka mu'amalance su haka za a maka, kuma suna da tsananin buƙatar addu'a. Duk wanda ya koma zuwa ga Allah a matsayin iyaye bayi da abin da yake so kamar addu'a din. Wannan bai hana kai hidima da dukiya ba, amma addu'an nan da za ka riƙa ita ce muhimmiyar abu fiye da komai. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 1617, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke bayanin cewa dan adam zai rasu, yana matakin barzakh, wanda barzakh wani ɓangaren lahira ne ba na duniya ba. Sai mutum ya ga a lahira ana ta kara masa daraja, ana ta kara masa daraja a barzakh, iya ta samun promotion. Sai ga bayan kwana ɗaya biyu sai a kara masa daraja, a kara masa daraja, yana ta haurawa. Sai mutum ya tambayi mala'iku, anna li hadha, ce aka yi da samu wannan ayyuka na a duniya, ni na rasu sun tsaya, ba na sallah, ba na azumi, ba na zaka, kuma ina ta samun ci gaba. Sai a ce masa bistighfari waladika lak, dalilin addu'ar gafara da ɗanka ke roƙa maka, dalilin wannan Allah ta'ala yake ci gaba da ɗaukaka darajarka. So da haka waɗanda suka rasu suna samun promotion a lahira dalilin addu'ar da ‘ya'yan suke musu a duniya. Bistighfari waladika lak, da istighfarin ɗankan nan ko ‘yarka, da istighfarin ‘yarki ko ɗanki, dalilin wannan sai daraja ta yi ta ƙaruwa idan an koma lahira. Shi saka duba da Allah yana mana haƙƙin iyayen a cikin muhimmi ayoyi da suka fi kowanne bayyana, sai ya ce ku riƙa musu addu'a da me? Rabbi irhamhuma kama rabbayani wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Cikin suratul Isra aya ta 23 da 24. Muhallu shahid sai mu riga cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah ta'ala ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Reno iya da wahala. In ka duba wahala da iyaye ke sha tun daga shigan ciki, ɗaukan ciki, goyon ciki, haihuwan ciki, renon ciki, ba ƙaramin aiki ba ne. Musamman irin waɗancan shekarun da iyayenmu mata suka wahala fiye da yanzu. Asibitin babu kulawa, haihuwan ma haihuwan gida ne, haka ake zuwa ta haihu, babu wani pain reliever ta kowane ɓangare da ke rage mata zafi. Za ta haihu a gida a ɗauko reza a riƙa yankan jikinta ana rabawa, ba wani abin da ke rage mata. Kuma a wannan a kwana ɗaya biyu a bata da wannan. Wataƙila kuma akwai ‘ya'ya sun kai kamar guda biyar ko shida gaba don da aka haifa, babu wanda ya balaga, dukka suna nan ‘yan ba na babu ne, ko ba ta da mataimaki a gida. Ita za ta yi musu wanka, ita za ta yi wanki, ita za ta yi shara, kuma ko wanke kwanuka ba mai a gida ta take komai. Haka aka rene mu muka zama abin da muke a yau. A shekara 40, 45, 50, 55, wa ya san wani mai hidima a gida ɗauka wa mace wata kuk ko wani abu? Iyayen haka suka tashi suke yi hidiman nan duka su suke yi wa kansu. Shi yasa wajibi ne ɗa na ƙwarai bai rabuwa da wannan addu'a, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. A riƙa roƙa musu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Suna da tsananin buƙatar addu'a. Kuma roƙa wa iyaye gafara ba sai sun rasu ba, tun suna raye ana roƙa musu gafara. Mafhum? Tayyib.
بسم الله الرحمن الرحيم.